Ko wani shiri da mai girma gwamna ya fito da shi na yin ciyarwa da kuma local government a santoci daban-daban, wanda za a raba dubunnan buhuhuwan abinci, kuma za a dafa santoci da za a ta dafa abinci don mutane su samu abin sahur da abin buɗe baki. Sannan kuma na ga masu arziki su ma sun keto suna ta yi. Dan ɗazu muka yi waya da Dangote Foundation, za su raba shinkafa buhu 50,000 a jihar Kano. Sannan za su yi santoci da za a dinga ciyar da abinci kullum na mutum 10,000 tun daga farkon Ramadana har ƙarshe. Kullum za a yi abincin da zai isa mutum 10,000. Da suka kira ni suka ce sun ma shirya, suna so mu ba su 'yan Hizba da za su kula musu da abu uku: quantity, quality da time. Quantity shine yawan abincin, an ce a yau na mutum 100, to a tabbatar na mutum 100n aka yiwo. Quality shine mu ɗanɗana taste ɗin mu ji abincin yadda aka yi da su ya yi daɗi. Time kuma ka a gama shi da wuri ya huce, ka kuma a yi magariba ba a gama ba ya zama ba buɗe baki ba ne. Don wani ya fi komai muhimmanci ma a wajen abinci. In ka gama a zahar, kafin la'asar ya huce, wani ma ya lalace. In kuma baka gama ba haka sha ruwa, to ka riga ka kama waji ga mutane. So sai an lura da wannan lokacin. Kamfanin mu za mu ba su award cewa sun yi daidai akan abubuwan nan guda uku a duk santocin da suka ba su su yi ciyarwar. Sun ce mu kula musu da wannan da Allah, saboda in ana yi wata ran, tunda su suna can sama, ba sa ganin ana yi ko ba a yi. Saboda haka wannan ita kuma shinkafa house to house ake so a raba ta. So an tashi hau kowace local government za a ɗauki gida 1000. Kowane gida za a sa abubuwa guda uku, ba wakilci: ga sunan mai gida, ga lambar wayarsa, ga lambar gidan, ga local government ɗin. Wannan shi za a ba kati. Idan aka ba shi kati, sai ya zo inda store ɗin da masu unguwanni za a yi amfani. In aka ba shi kati a unguwarsu, to sai ya zo da wannan katin inda za a ɗauki abincin. In ya nuna, sai a ɗauki buhunsa, sai a bashi, sai ya sa hannu ya karɓa. In wani ya zo, in ka zo misali ga waya a jiki, ita mai unguwa ya rubuto, ita ce taka ya kawo, to sai a buga lambar. In ta yi ringing, to taka ce. In aka ga wata waya ta yi ringing, sai a ce, "Ya kai, wannan ba lamba ka bace?" "Eh." "Wannan lamba da aka sa a mai lamba?" "A'a, ai sauri yake sai ya ce in wakilce." Sai a ce, "Tashi ka tafi." Shi da ya ba da lambarsa, shi zai zo da kansa ya karɓa, ko kuma ka taho da wayar ka zo mu kira ta yi ringing a gabanmu mu cike maka, saboda kada a ba da sunan wani a canza na wani. To zai zama in aka buga report ɗin nan na mutum 50,000 da aka ba buhun shinkafan nan, kowa da lambar gidansa da sunansa da lambar wayarsa. Da za a ɗauki wannan report ɗin a kai wa Alhaji Aliko Dangote, sai ya ce ga wani mutum an sa unguwar Fagge mai lamba kaza, bari buga masa. Sai haka ya buga masa, ya ce, "Alo, salamu alaikum, da Allah kai ne wane mai suna kaza mai lamba na? Eh, to da Allah me aka baka?" Zai ce, "An bani buhun shinkafa." "Ya girmanta yake?" "Mai kwano kaza ce." Sai ce, "To shikenan, nagode." Shikenan. Da dama abin da suke gudu, sun ce kullum suka yi su daga sama za su yi, amma kuma ƙasa bai kaiwa inda aka yi abin nan. Akwai wanda ya ce min an kira shi a wani guri, a wani state, an kira shi ya zo ya sai taliya wacce aka baya a raba tirela huɗu. Ɗan kasuwa ne, aka ce masa ya zo ya siya, kuma ya san wacce aka baya a raba jama'a ne da azumi. Aka ce kuma ya je ya siya. Ya ce shi ba zai, ya tambaye ni, ce kakka siya. Kuma kun ga a lokacin abin nan ɗin nan da aka yi na corona, haka aka dinga aiko abinci mala, aka dinga aiko mutane abinci, suna cikin yunwa, suna zaune a gida, amma mutane suka je suka ajiye shi a store ya lalace, wasu kuma suka siyar. Shi yasa wata ran sai a ta zagin na sama ba sa yi, amma kuma su ba za su ganka su yi maka ba, suna can sama, kai kana can ƙasa. Wannan tsakiyar a nan rigimar take. Na tsakiyar nan baka samu mai amana ba wanda zai kwatanta ba, to sai mai ake cewa ta ba da ruwa, wane ne ya hana? Rijiya ta ba da ruwa mai yawa, amma sai guga ya hana. Saboda haka wannan kira da mai girma gwamna ya cewa kowa ya fito, dama kuma Allah ya kira mu mu yi, manzo Allah ya kira mu mu yi, sannan mai girma gwamna shi ma ya ƙara yin kira cewa duk wanda yake da hali, ko dabino ne, kamar yadda manzo Allah sai yake cewa ittaqin nara walau bi shiqqi tamra, ka kiyaye kanka da wuta ko da tsagin dabino. Yanzu wani zai iya kunu, wani zai iya ƙosai, wani zai iya fanke.
Akwai ma program da muka yi sunansa Fanke and Kunu program. Wato shi kamar misali a ce ana da unguwa 10 a Fage, sai a ce kowace unguwa za a ɗauki mata goma goma masu yin kunu, goma goma masu yin fanke, sun zama nawa kenan? Nawa? Haba, 200 dai, 200. Waɗannan matan sai a ce kowace an sa mata allowance na 1,000 kullum. Sai a zo a kira ki, "Hajiya, yanzu aka baki kwanan gero ɗaya, aka ce ki mana kunu, mutum nawa ne za su sha kunun kwano ɗaya?" Wa yake kunu a nan? Kwano ɗaya zai yi kunun da zai isa mutum nawa? Aba akara makalla, wannan ko aure ma ba shi da shi ina shi. Yawwa, to wannan 20 da aka faɗa, mafi yawan matan da muka tambaya sun yi saɓani. Wasu sun ce idan ya jiƙu, geron ya jiƙu sosai, to zai yi na mutum 25. In ko bai jiƙu ba, mutum 20. Suka ce in dai mai kauri za a yi, ba tsalala ba, sannan geron ya jiƙu, an sa masa kayan ƙanshi da sauransu, to zai yi na mutum 20. To sai ka ce to kowane gida a samu ɗaya ta fanke, ɗaya ta kunu, ɗaya ta fanke, ɗaya ta kunu. Saboda haka kuma su fito da shi daga cikin gidan daidai magariba, wannan da ɗaurin kununta guda 25, wannan kuma da ɗaurin fankenta guda 25. Sannan kuma mun koma aje ɗan Hizba a gurin nan zai dinga shan ruwa. Da an fito sai ya ɗauki fankensa, ya ɗauki kununsa, ya buɗe kunun, an sha ruwa, ya bismillah, ya zuƙa, ya ɗan ci fankensa, sai ya rubuta kunu ya yi daɗi, fanke ya yi kyau. Saboda haka idan sun gama, a ba su allowance ɗinsu, sannan a ba su award. Wacce tafi yin kunun nan akan lokaci, kuma ya yi kauri baya tsinkewa, kuma ta raba yadda aka ce, sai a ce to watakila shekara mai zuwa an tashi ke ma za a sa ki cikin masu yin kunu. Kaga wannan abin an yi empowerment ɗin matan, su da za su yi kunun da abin, an ba su jari, an ko ba su aikin yi. Sannan ko iya gidan ne suka sha, to an gida 200 an amfana, balle za su sha a ciki kuma za su fito da shi waje. Sannan ka sha ba sai ka yi wahalar samun santoci ba. Kowane gida da ake kunu za ka ga jama'a sun taru saboda nan ne santar. Sannan kuma ga wakilinmu yana ganin ta fito da kunun nan, wannan kuma ta fito da fanken nan. Ma bidiyo muke so ya mana ko ɗaukar mana hoto zai mana, ya rubuta mana report. To wannan shi ma tsarin mun nuna musu shi, wanda kuma ba su yi approving ɗinsa ba, wanda mun ɗauki santoci, za a ɗauki mata 80,000, kowace local government mata 80 80, 40 masu yin kunu, 40 masu yin fanke, kuma su zama kusa da kusa. To wannan suka ga lokaci ya ƙware, amma sun ce mana watakila gaba za su yi approving wannan, domin shi ma zai taimaka abin ya watsu cikin unguwanni. Ba sai ka tashi ka je Islamic center ko ka je masallaci ba, watakila ma matarka ce take yi a unguwarku, sai ka ga na unguwar sun samu. Duk wannan dabaru ne da za a fito da shi. Wani kuma sai ya kira ni ya ce, "Malam, a yi min lissafi da Allah, mutum mai ƙaramin ƙarfi shine kamar mai mace ɗaya da 'ya'ya biyar, nawa zai kashe kullum a Ramadana, matsakaiciyar rayuwa, babu almubazzaranci, babu takura?" Sai na kira mata muka zauna muka yi lissafi. Sai suka lissafa aƙalla 8,500 zai ishe shi sahur da buɗe baki. Bari ku ga, bari ku ga, bari ku ga abin da suka ce. Bari ku ga, afuwan, afuwan, bari ku ga tsarin. Suka ce, bari ku ga tsarin. Suka ce za a bashi shinkafa kwano 15, wanda ita wannan shinkafar an je an tambayo kuɗinta a kan 40,000, wacce ba tsakuwa irin tamu, 40,000 a kwano 40 a kan 125,000. Wake mai kwano 40 a kan 90,000. Shuga mai kwano 17 akan 79,000. Gero mai kwano 40 akan 57,000. Pasta, taliya ko abin nan, akan 13,000 mai ƙwaya 20 a ciki. Sai man girki 44,500. To wannan ga abin da za a ba su. Na farko za a ba da shinkafa kwano 15, wake kwano 6, shuga kwano 3, gero kwano 6, fasta ƙwaya 15 na taliya ko makaroni, man girki lita 6, Lipton da madara da Milo na 32,500. Wannan shi zai bayar da 135,400. Sannan za a ba shi kuɗin cefane kullum 3,000. Shi zai ba da wannan. Zai zama in an haɗa masa da kuɗin cefane da zai kama 225,000 da naira 40. Don ka buga wannan sau 50 ya zama 11,252,000. Shine zai wadaci gidaje 50 ko mutum bai je kasuwa ba tun daga 1 ga watan Ramadana har zuwa 30 ga watan Ramadana. Zai abinci, zai sahur. Wannan mata muka nema, in fact masu girki, ba ku da sai dai ku cinye ba. Suka mana wannan bayani. To yanzu ya ce da zai je kama Darut Tauhid da kuɗin ticket da kuɗin hotel da sahur, abin da ya kama masa miliyan 34 aka turo masa. Yanzu gashi zai ɗauki nauyin gidaje 50, cinsu da shansu har Ramadana ya ƙare akan miliyan 11,252. Sau da aka ya ce a yi masa list ɗin waɗannan gidaje 50 ɗin, shi zai ɗauki nauyinsu, zai ba su wannan kayan abinci. Saboda na gaya musu, ka kashe miliyoyin kuɗi yanzu ka je kai umara, ƙara ka juya kuɗin ka ciyar da masu buƙata, sai ka fi samun lada a wurin Allah. Domin umara na kalli abu huɗu. Na farko, yanayin da ake ciki, an fi buƙatar abinci. Na biyu, abin da zai amfane ka kai kaɗai da abin da zai amfani jama'a, ana ƙaddamar da abin da zai amfani jama'a fiye da abin da zai amfane ka kai kaɗai. Sannan na uku, ba lada kake so ba, ai kayi umara, kayi umara, kayi umara, kayi umara ba iyaka. Yanzu kuma yan uwanka maƙotanka suna jin yunwa. Darut Tauhid ya tashi. Kuɗin Saudiya ticket ma kawai wani ya ce min yanzu miliyan 6 aka turo masa da wani abu ticket, bizan ma samunta ya zama tashin hankali. Wani kuma dama ka a ce ya ci ƙasa ne, ta gasa ce fa, a ce ai wane shekaran nan duk an zo shi bai zo ba, da haka ko ƙuri sai ya je. Abin da muka lissafa, waɗannan miliyan 34 da aka turo mutum, in za ka raba mutum 100,000 100, sai ka raba mutum 600. 100,000 100 za ka ba mutum 600. Yanzu don Allah mutanen unguwarku ka ce ai layi ka ba su 100,000 100. Ai wallahi in ba sa'a ka ci ba, ko ka ci sa'a, addu'ar da za su yi maka mafi yawa a Ramadanan nan kanka za su juya ta. Amma ka tafi zikau ka je ka ba hotel. Sannan na ce goman ƙarshen nan da ake ta kashe miliyan kuɗi, ba fa a hotel ake so kai goman ƙarshen ba, a cikin masallacin Annabi ya kamata kai goman ƙarshen. Na ce mutanen Indonesia dabarar da suke yi, wannan hotel ɗin mai tsada shi suke kama amma ɗaki ɗaya. In an ce riyal kwana ɗaya riyal 2,000, kaga 400,000 kenan kuɗin Najeriya da wani abu. Ko 100,000 nawa ne riyal ɗin yanzu? 400, 100,000, 1,000 na riyal ya zama nawa? Eh? 400. To riyal 2,000 ma da na gaya wani ya ce ai ya tashi ma yanzu ya wuce riyal 2,000 kwana ɗaya. To misali in ka ma bashi a riyal 2,000, kaga kusan 800,000 kenan kwana ɗaya. To sai ku kama ɗaki ɗaya, sai ku tare a cikin masallaci. Dama ai so ake kai itikafi. Itikafi ai ba hotel ake kwana ba. Nan kawai a kayan ku za ku dinga ajewa. Ban ɗakai ga su nan barjak, wanda zai canza kaya sai ya je wannan ɗaki ya canza kaya. Masallacin ake so ka tare a goman ƙarshe, ba a cikin hotel ba. Sannan kuma ga hotel ɗin mafi yawa ba ma zuwa ake ba, mafi yawa a masallacin ake ƙarewa. Kawai dai mutum da ya ji cewa ya kama hamshakin guri na isa, ya fito yana haka da kiɗin Darut Tauhid. Ba kowa ba ne haka, amma dai gaskiya a wannan lokacin an kuwa kana da damar da za ka yi biyun, Kamar yadda na faɗa Abuja a Annur, in kana da damar da za ka yi biyun, to ka ciyar ɗin kuma ka je ka yi umarar, domin ita ma yin umarar tana da nata ladan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya umara a Ramadana kamar mun yi haji tare da shi ne. Ka kuwa wannan ai ba ƙaramin abu ba ne a ce kamar ka yi haji tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma ciyo mai jin yunwa guda ɗaya kuma yana cikin abin da Allah zai yi maka duk damuwa kai karya makiyanka. Yace kana son zuciyarka ta yi laushi, in ka roki Allah ya amsa maka, ka nemi maraya mai jin yunwa ka ciyar da shi, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun ga ashe ciyarwa a lokacin falaqata hamal aqaba wa ma adraka mal aqaba fakku raqaba aw it'amun fi yawmin zi masgaba. To yawmin zi masgaba kenan, yatiman za mu qaraba aw miskinan za mu taraba. To haka wanda yake da hali zai iya kunu, zai iya kosai, zai iya fanke, zai iya awara, zai iya ba da dabino, zai iya karuwan sanyi. Kuma gashi ana zafi, wani fiye wata zaka siyo kawai ka samu kankara ka saka shi a ciki ya ɗan yi sanyi, wani zai ji daɗi. Wani ka bashi kunu, wani ka bashi zoɓo, wani kai lamurje, wani kai kunun tsamiya, wani ayi kunun kan abin nan mai kunun ɗayan, a kunun aya, a sa shi a cikin guri mai sanyi. Wallahi wani ya sha ji daɗi a makoshinsa ɗin nan. Fi kulli zi kabidin ratabatin sadaka. Wata mata ce ta shayar da kare, sai Allah ya gode mata ya sa ta aljanna. Sai sahabbai suka ce, ya Rasulullah, yanzu tunda wata mata ta shiga aljanna saboda ta shayar da kare, shin in mun shayar da dabbobi za mu samu lada? Yace duk abu mai hanta a cikinsa in ka shayar da shi Allah zai baka lada. Da muka duba sai muka ga iyayenmu muna yara muna ga suna wani abu akan indararo, sai a ɗauko kasko a ɗora kan indararo sai a zuba ƙanzo, ko kuma da rana sai a barbaza hatsi, sai ka ga benu da hasbiya da sauransu da kuciya suna sauka a tsakar gida, da ƙadangaru suna sauka suna cin wannan. Mu ba mu san dalilin da yasa iyayenmu suke haka, mun dai ga suna da tausayi dai. Ashe hadisi ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama cewa ko kadangaren gidanka ya sha ruwa ko benin gidanka ta sha ruwa, Allah sai ya baka lada. Wata mata ta zo ta ce yawa wani sarki, Allah taimake ka ya ƙara ma lafiya, na kawo ƙara. Ce me ƙararki? Ta ce gidana ba ɓeraye. Sai fada suka ce, ah to ke kowa ma ba so yake a rasa ɓera a gidansa ba, ke da zaki gode wa Allah gidanki ba ɓera kuma wannan abin ƙara ne? Sai sarki ya murmushi ya ce ba ku gane ba, mai hikima ce. Duk gidan da ɓera ya gudu, kai ka san mutanen gidan su ma suna cikin tashin hankali. Ai da ta ce gidanta ba ɓera, me yake kawo ɓera gida? To in ba abinci ina ɓera za shi? To ta ce ɓeraye sun ƙaurace ma gidanta saboda babu guntun abincin da za a ci a yarsu ci. Saboda tana kawo ƙara ne bata ƙoshi ba. Ku je ku wadata ta har ɓeraye su cika gidanta ta zo tana sa musu tarko. To da sun ji ƙanshin daddawa, sun ji ƙanshin nama, sun ji ƙanshin kifi, suna ta shigowa tana kama su. To shi nuna gida akwai wadata. Amma kai aka kaji tsiro ka sa tarko kaga ya kwana 40 bai kama komai ba, to akwai matsala. To Allah ya ba mu sa'a, Allah ya sa mu dace. Tashi mai sallah sai mu sallami bakin mu. Muna godiya honorable da yan rakiyarka bisa wannan aikin alheri da kai. Asali wannan abin yi wa kai ne, amma kuma kai dole a yaba ma. Man shakara man la yashkurullah la yashkurun nas la yashkurullah. Annabi alaihi sai ce wanda da ya abin kirki ba a ce masa an gode ba, to wata ran sai Allah ma ya aki godiya. Saboda kai abin kirki kuma ka cancanci a gode ma da sunan al'umma wannan guri da masu sauraron karatun nan ko ina da ake sa a duniya. Muna maka addu'a Allah ya saka ma da alheri, Allah kuma ya taimake ka. Wassalamu alaikum.